ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu mai albarka mai taken hattara da miyagun aƙidu, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabishin na Alwisal ɓangaren Hausa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji, ya kuma tsayar da mu akan aƙida ta ƙwarai ta musulunci. Yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne wanda yake da ƙa'ida da doka da oda ta yadda za a yi amfani da abin da Allah ya faɗa ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan dukkan wata aƙida da mutum zai ƙudiri da ita a cikin zuciyarsa. Allah ya kawo wani lokacin da aƙida wata aba ce wacce take tana da tsada da wajibi ne mai ƙoƙari mu kare ta. Idan mutum ba shi da aƙida to bai da musulunci. Idan kuma yana da aƙida ta ƙwarai to wannan musuluncinsa zaune yake daram daƙam. So a wannan fili za mu tattauna ne akan miyagun aƙidu waɗanda suka ci karo da karantarwa Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani mai girma, ya kuma ba shi sunna da zai sharhi da bayanin wannan Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma ya ɗora sahabbansa akan irin aƙidu na ƙwarai ko aƙida ta ƙwarai da yake so su rayu a kai. Kuma Allah ɗin ya ɗora musulmi akan turba ko hanya da yake so su bi ta, ita ce ta samar da haɗin kai a junansu ba tare da rarrabuwa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Ku riƙo da igiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kada ku rarraba. Kun ga wannan aya ɗin tana nuna mana haɗarin rarrabuwa. To menene za mu yi riko da shi? Shine hablullah, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan duk wata aƙida da za mu yi ƙuduri da ita ya kamata, ko in ce wajibi ne, ta zamanto tana da mazauni da tushe da asali daga wannan hablullah ɗin, littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk wata aƙida da ya zamanto ba ta da masakaɗa ko ba ta da makala, ba za a iya samun mata hujja daga cikin littafin Allah da sunan annabi ba, to tana cikin waɗannan miyagun aƙidu da muke ƙoƙarin bayani a kai. Musulmi sun rayu a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan turba guda ɗaya, ita ce sunnar annabi ɗin, ba tare da sun raba kawukansu ba. Taba'an sun samu saɓanin fahimta akan al'amura na furu'a, na fiƙihu, na fahimta, amma ban da aƙida. Aƙida suna kan turba ne ƙwaya ɗaya, ita ce abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. So amma daga baya, bayan al'amura sun gudana, lokaci ya tafi, an samu rarrabuwar kai da kuma rashin jituwa a tsakanin wannan al'umma ta musulunci, musamman farkon lokacin da malamai suke faɗa, wato lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman. Kamar Sayyidina Usman wata ƙofa ce da ana kashe shi da aka yi nan, ana kashe shi To sai aka fara samun rikici da rashin jituwa da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali a tsakanin al'ummar musulmi. Aka ta samun ƙungiyoyi da rarrabuwar kai, wanda kashe Sayyidina Uthman wani abu ne wanda yake malamai sun yi bayaninsa, yana da asali wato wanda yake musulmi ya kamata ya karanta shi ya fahimce shi don ya gane daga ina aka fara samun miyagun aƙidu. Dukkan waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman ɗin nan, alhamdulillahi, babu sahabi ko ɗaya a ciki, cikin taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma mutane ne da suke da'awar cewa su musulmi ne. Almuslimu yaqtul musliman, musulmi ya kashe dan uwansa musulmi. Kun ga daga nan an fara samun me mugunyar aƙida, ma'ana mutum yayi ƙudurin wani abu wanda ke bashi da kyau ga dan uwansa, har yake ganin jininsa ya halatta ya halakar da shi. Sayyidina Uthman khalifa ne daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake yana da matsayi, yana da daraja a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba shi 'ya'yansa guda biyu ya aura. Shi yasa ake ce da shi Zunnurain, Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu. Babu wani mutum a duniya da ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu in ba Usman bin Affan ba, kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Allah ya yi masa wannan arziki ya zama surukin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma mutum ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake cewa ina jin kunyar Sayyidina Usman. Ya ce kaifa la astahayi mimman tastahayi minhu mala'ika, yaya ba zan ji kunyar wadda mala'ikun Allah ma kunyarsa suke ji ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana zaune a gida, sai Sayyidina Abubakar ya shigo. Aka ce ya shigo a yi masa albishir da gidan aljanna. Sayyidina Umar ya shigo, shi ma aka yi masa albishir da gidan aljanna. Sai Sayyidina Uthman ya sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wane ne? Sai aka ce Uthman bin Affan ne. Sai ya ce to a dakata. Sai ya tashi, sai ya gyara zaman, sai ya rufe jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ya kimtsa. Sannan ya ce a ce da shi ya shigo, wa bashirhu bil janna ala balwan tusibuhu, ai masa bishara da gidan aljanna, amma akwai bala'i ko masifa da zai same shi kafin mutuwarsa. Wannan shine bayani akan wato kashe shi ɗin da za a yi kenan da Annabi ya yi bayani kafin Usman ya bar duniya. Muhallu shahid a nan gurin, na Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, yaya aka yi mahaifina ya shigo baka gyara zama ba, kuma mahaifin Hafsa ya shigo Umar baka gyara zama ba, sai da Sayyidina Usman ya shigo sai ka gyara zama? Shine manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin yake cewa ai ina jin kunyarsa, mutum ne da mala'ikun Allah ma kunyar suke ji. Masu saurare na, ina so mu gane darajar wannan mutumin da matsayinsa a gurguje kafin mu zo mu bayanin akan kashe shi da aka yi, sannan kuma su suka kashe shi, don mu fara gane daga tushe daga ina aka fara samun saɓani da rashin jituwa a tsakanin musulmi. Sayyidina Usman yana da daraja kwarai-kwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa albishir da gidan aljanna kafin ya bar duniya. Ya ce shi dan aljanna ne. Ya ce man yashri bi'r ruma falahul janna, waye ne zai sai mana rijiya ta Ruma? Rijiya ce wacce Yahudawa suke ɗibar ruwa, musulmi ma suna ɗibar ruwa, amma sai sun biya, sai sun wahala kafin su ɗebi wannan ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa zai fitar da mu daga wannan takaici, ya sai mana wannan rijiya musulmi su samu yanci, yana da gidan aljanna. Sayyidina Usman ya saye ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jahaza jaysh al-usra falahu aljanna, wanda ya kimtsa ya shirya rundunar yaƙi ta Tabuka shine jaysh al-usra, shi ma dan aljanna ne. Sayyidina Usman ya ce fajahaztuha, ni na kimtsa, ni na samar da guzuri da gudunmuwar da za a tafi wannan yaƙi din. Da hadisai da dama kamar yadda Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Uthmanu fil janna wa Talha fil janna wa Zubairu fil janna ila akhir al hadith. Ya irgo al asharatul mashhud lahum bil janna, waɗannan mutane guda 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Malu shahid, abinda nake son magana akai shine Annabi ya faɗa tun Sayyidina Usman yana raye ce Wa Usmanu fil janna, Usman Ibn Affan dan aljanna ne. Amma duk da haka ya koyan uwana musulmi, wannan mutumi sai da aka zo har gidansa aka halaka shi, aka kashe shi. Kuma waɗanda suka kashe shi ɗinnan suna da'awar cewa su musulmi ne, khawarij. Sai da Usman ya zauna a gida, an tsare shi, an hana shi fita kwata-kwata. Aka hana shi fita kwata-kwata daga gida, baya iya fita sallah. Sai na Ali bin Abi Talib shine yake wa mutane limanci a lokaci. Suka kewaye gidansa gabaki ɗaya, suka haura har gidan shi. Kafin su shiga leko yake musu magana, yake cewa ina gama ku da Allah, ba ku san cewa ni halifa annabi bane ba sallallahu alaihi wasallam? Suka ce mun sani. Ina gama ku da Allah, ba ku san cewa ni ne annabi yemin albishir da gidan aljanna kafin na mutu ba? Suka ce mun sani. Ina haɗa ku da Allah, ba ku san cewa annabi ya ce yana jin kunyata kamar yadda mala'ikun Allah ma suna jin kunyata ba? Suka ce mun sani. Ba ku san cewa ni na shirya rundunar yaƙin Tabuka ba? Suka ce mun sani. Ba ku san cewa kaza, ba ku san cewa kaza, ba ku san cewa kaza ba. Yayi ta irga musu mahasin da abubuwa na ƙwarai, ba dan yaban kanshi ba, amma dai ya nuna musu matsayinsa a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma mutanen nan suka ce sun sani. Fitina kenan. Yasa malamai suka ce ana kashe Sayyidina Usman aka buɗe ƙofar fitina a cikin al'ummar musulmi. Mun sani. Haka suka tsallaka suka zo gidan shi, suka same shi yana karanta Alƙur'ani, suka halaka shi, yankan rago suka masa, suka kashe shi. Imam Zahabi ya yi bayani a cikin Siyar A'lamin Nubala, akwai wanda zai zo ya samu ƙarfe ya soka masa a kunne a nan gurin, sai da ya fito ta nan gurin. Wani ya bi shi da takobi ya sare, haka suka kashe shi. Allah ya ji gan Usman Ibn Affan. To daga nan wannan ana kashe Sayyidina Usman, malamai suka ce waqa'atil fitna, fitina kuma ta afku, fitina ta faru. Musulmi suka zo kuma duk aka yi ta yaƙi, yaƙin Siffin da ake faɗa, shi ma na wani tarihi ne mai zaman kansa. Aka samu wasu suka yi ta, aka samu mariƙa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamruqu mariqa ko tamruqu mariqun ala hini firqatin min almuslimin yaqtuluhum awla at-ta'ifatayn bil haqq. Daga kashe Sayyidina Usman ɗin nan ne aka samu fara samun rarrabuwar kai, samu aƙidu marasa kyau, miyagun aƙidu suka yi ta bayyana, waɗanda za su fito suna fita daga cikin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce suna fita cikin addini, zare jikin suke cikin addini. A wata riwayar kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin abin da aka harba. Bayan nan aka samu ƙungiyoyi khawarijawa ga sunan suka bayyana. Wannan kam daman su ne al-khawarij, masu halaka mutane, masu yaƙi, su kashe musulmi. Manzo Allah yake cewa suna kashe musulmi, suna barin masu bautar gumaka. Ga shi'anci, bid'at tashayyu, shi'anci wanda za mu zo mu bayani insha Allah akan sanan gaba kaɗan. Aka samu ƙungiyoyi suka yi ta bayyana kamar yadda 'yan aƙidan murji'a suka bayyana su ma a ƙasar Kufa. Abin yana tahowa ƙasa ƙasa ƙasa. Aka samu al'irja, ga 'yan ƙadariya, ga mu'tazilawa, duk waɗannan gabaki ɗaya ƙungiyoyi ne da suke danganta kansu zuwa ga musulunci. Waɗannan ƙungiyoyi jama'a, waɗannan aƙidu suna bayyana ne duk lokacin da lokacin manzanci yake daɗa nisa, to lokacin kuma ake samun aƙidu suna daɗa faɗaɗa. Lokacin manzanci yana nisa, sannan aƙidu kuma suna daɗa faɗaɗa. Shi yasa ashe yana da kyau mu yi riƙo da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ita ce za ta kuɓutar da mu daga dukkan ainihin wato faɗawa akan wata mugunyar aƙida mara kyau. Damun ita bid'a kullum tana samun tushe ne da gindin zama, wato yayin da aka nisanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma malamai suke cewa albid'atu la ta'ishu illa fi dhilli aljahl, bid'a ba ta rayuwa sai a inuwar wato jahilci, wa ghaibati ahli ilmi wal iman. Lokacin da aka samu ƙarancin malamai mazuwa ilimi da kuma mazuwa imani, to lokacin kuma ake samun ainihin wato bid'a ta zo ta kaka gida.
Allah kiyaye mu. So ashe ya ku yan uwana, daga cikin manufar wannan tattaunawa shine mu faɗakar da kanmu yaya za mu yi mu kori bid'a, dan dukkan waɗannan miyagun aƙidu sun samu gindin zama ne ta ƙarƙashin inuwar bid'a. Ita kuma bid'a ta samu gindin zama ne ta hanyar inuwar mai wato jahilci. Jahilci kuma yana samun gindin zama ne inda ghaibati ahlil ilmi, lokacin da ba malamai ko kuma akwai malaman amma ba sa aiki na malinta, ba su karantar da mutane, to shikenan sai a samu wannan. So yan wani a nan a taƙaice abin da nake so mu fahimta, ashe wannan bawan Allah Sayyidina Uthman ibn Affan a matsayinsa na babban sahabi mai daraja daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kashe shi wani abu ne wanda yake na da girma a cikin musulunci, kuma ya kamata mu san su waye suka kashe shi da wani dalili suka kashe shi. Shine wannan ganin cewar su aƙidar da yake kai ko kuma ƙudurin da yake kai, abin da yake yi wa Allah bauta da shi da shugabanci da yake yi, ba su yarda da shi ba su amince da shi ba. Sun ta kawo uzurori waɗanda malamai sun ta bayani akan wannan maktal Uthman, littafai da yawa an rubuta masu tarin yawa akan wannan babi, cewa ai bai je yaƙin Badar ba, sannan ya gudu a yaƙin Uhud, sannan sulhul Hudaybiya, bai'atul Ridwan ba da shi aka yi ba. Irin waɗannan maganganu waɗanda ba ana nufin gaskiya ba ne da su, ana nufin a ɓata shi ne. Yakin Badar da bai je ba, da yawa cikin sahabbai akwai waɗanda ba su je yaƙin Badar ba, saboda an fita ne ba tare da kimtsi ba, ba tare da shiri ba, ba a sani ba, wasu ma da yawa ba su sani ba. Shi sa ba a zargi wasu da yawa da ba su je yaƙin Badar ba, ba sun fita ne kuma da niyyar yaƙi ɗin ba. To kaga wannan akwai uzuri. Sannan kuma matarsa wacce take ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Ruqayya, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Da izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Sayyidina Usman ya zauna a gida. Manzo Allah ce tsaya kai jinyar matarka. Wa ya fi cancanta ya jinyar matarsa? Miji. So za a tafi yaƙi, Annabi ya ce an ɗauke maka nauyi, ka tsaya ka kula da iyalinka, kula da matarka. Haka ya tsaya ya kula da iyalinsa, ya kula da matarsa, da umarni da dama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama din ya bayar. So ashe babu wata illa dan ya zauna. Jahilci da rashin fahimta da son zuciya da kuma hikidi, riƙon wato wani abu a cikin zuciya na ƙiyayya ga wani, shi yasa mutum zai zo ya zargi wai Sayyidina Usman, wai ana zagin Sayyidina Usman wai dan bai je yaƙin Badar ba. Wanda duk zai zagi Sayyidina Usman saboda bai je yaƙin Badar ba, wannan yana yi wa kansa adireshi ne cewa ma bai yi karatu bai bincike ba, ko kuma yana da son zuciya wato na ainihin ƙiyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan idan an je wannan yaƙin Uhud, da yawa cikin sahabbai abin da ya faru, shi dan ya yada, an ta yadawa cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai ba Sayyidina Usman ne kadai ya ja da baya a yaƙin Uhud ba, ba shi kadai ba ne, suna nan da yawa. Me yasa za a yi pointing a ware ana nuna Sayyidina Usman shi kadai? Magana ne ta yaɗu cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So wasu daga cikin sahabbai suke ganin cewa to tunda an kashe Annabi kan to menene zama? Wasu kuma suka ce a'a, na mutu ala ma mata alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, za mu mutu akan abin da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Babban dalilin kuma Annabi ne yake ce da wasu daga cikin sahabbai, ce ga can wani dutse ana ce da shi Jabalur Ruma, ya ce ku zauna akan wannan dutse, ku kula duk yanda guri ya rintsi kar ku sauko daga wannan. Suka yi ijtihadi bayan yaƙi ya yi rintsi, sun ga an kai har wurin rumfar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke gani yanzu haka za mu tsaya a nan har sai an je an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka gangara, suna gangara lokacin su Khalid Walid suna bayan dutse, suka zo suka yi musu ƙawanya, suka yi ta kashe su. So akwai uzuri ga waɗanda suka yi wannan, kuma ba sai na Usman ne kaɗai ba. Sannan maganar bai'atu Ridwan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura Annabi, shi ya tura Sayyidina Usman Makka, ya ce ka je ka gaya mutanen Makka inna lam na'ati liqital, ba mun zo ne don yaƙi ba, mun zo ne don mu yi umra. Saƙo ne ka je ka gaya musu. Annabi ne fa ya aike shi a lokacin aka yi wannan mubayar. Labari ya zo da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa an kashe Sayyidina Usman. Annabi ya daga hannunsa ya ce wannan hannun nawa shine hadhihi yadu Usman, wannan shine hannun Sayyidina Usman.
Kaga wannan manƙaba ce, daraja ce ma, kamar yadda malamai suke faɗa, daraja ce ta Sayyidina Usman ma da baya nan, dan da hannunsa ya mubaya'ar gwanda annabi ya masa ayi. So wannan wani babi ne mai zaman kansa da malamai suka yi ta bayani dangane da bayani akan falala da daraja wannan bawan Allah Sayyidina Usman Ibn Affan. So duk wani wanda zai soke shi ko zai faɗi wata magana a kansa, to sai dai ko dai jahilci da rashin fahimtar addini, ko kuma son zuciya da ra'ayi na riƙau, ko kuma ainihin wato ƙiyayya da gaba da irin waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sabon annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya dame ni yasa na kawo magana Sayyidina Usman, saboda ina son mana shimfiɗa ne akan daga kashe shi shine aka fara samun rarrabuwa, bidiyoyi suka yi ta yaɗuwa. Kuma ku sani cewa lalle wajibi ne ga al'umma ta yi ƙoƙari ta yaƙi bid'a, ta kawar da bid'a. Ana yaɗar bid'a ne, ana kawar da bid'a ne ta hanyar nashrus sunna, as-sunna sahiha, as-sunna nabawiyya sahiha, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. A karantar da mutane addini jama'a, a buɗe makarantu na ilimi, a ba wa mutane ilimi, a karantar da su ƙur'ani da sunna annabi. A rinka bibiyar mata da maza, ko in ce da yara da ƙanana, ana karantar da su, a bayyana musu yaya rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam yake. A masallatai, a dukkan wurare na karantarwa da kafafen watsa labarai, a yi ta yaɗa sunna ɗin nan, a yi ta bayanin kyawawan ɗabi'u da tarihin sahabbai bayan Allah masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bayar da jininsu, suka bayar da rayuwarsu, suka bayar da lokacinsu don wannan addini na musulunci ya yaɗu a duniya. Suka yi dakonsa a kafaɗunsu da kawukansu, suka shigar da shi lungu da saƙo don isar da saƙon annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi musuluncin nan ya shiga ko'ina. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, da yawan sahabbai cewa suka yi, ba za mu zauna a Madina ba, za mu shiga duniya mu yaɗa wannan musulunci. So ana yaɗa sunna ne ta hanyar bayani akan waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ta hanyar yaɗa sunna shine za a yaƙi dukkan wata mugunyar aƙida, aƙidar da bata da kyau ana koranta ne ta hanyar karantar da mutane. So a nan abin da nake so na faɗa shine, wajibi ne ga ɗaliban ilimi, wajibi ne ga malamai waɗanda Allah ya musu arziki na ilimi su tashi su ƙara himma bayan himmar da suke da ita, a ci gaba da karantar da al'umma dare da rana. Idan zamani ya canja, to sai a canja uslubin karantarwar. Kada wani rintsi ko wani yanayi ya sa a daina karantar da mutane sunna. A karantar da mutane a makaranta, a karantar da su a wuraren aiki, a karantar da su sunna a ainihin wato gidajensu. Wallahi har a gidajen biki wajibi ne mu karantar da iyalanmu sunna. To da wannan ne in muka yi wa mutanenmu bayanin meye sunna, da shi ne za su fahimci darajar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma babu wata mugunyar aƙida da za ta zo na sukan waɗannan bayan Allah ko faɗa da su ta samu gindin zama. Amma matuƙar al'ummanmu ba mu ɗora su akan abin da annabi ya shimfiɗa kuma ya ɗora sahabbansa a kai ba, to ina tabbatar mana cewa an buɗe hanya ne na shigar da mugunyar aƙida a cikin rayuwarmu. Allah ya gyara mana. An tambayi Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, a lokacin da ake ana bayani akan rudud da Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a yayi akan zanadiqa wal Jahmiyya. Haka Imam al-Bukhari ma, shi ma akwai tambayoyi da yawa da aka yi masa wajen raddi ga 'yan bid'a da kuma ya za a yada sunna din. Duk suna da rubutu akan muhimmancin yada sunna da kuma raddi akan miyagun aƙidu, zindiƙanci, irin aƙida na Jahmiyya da sauransu, da irin su Ibn Qutayba shi ma ya raddi akan Jahmiyya da irin su Mushabbiha, da su Imamu Darimi shi ma ya raddi akan wani kasurgumin abin nan dan bid'a da ake cewa Bishr al-Marisi. So wannan duk magabatanmu ne waɗanda suna da rubutu, suna da dauri, suna da ƙoƙarin da suka yi na ƙoƙarin yaɗa suna da bayanin miyagun aƙidu. Ba dan komai ba, dan me? Mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, kullum idan aka ce miyagun aƙidu, to mutum ne zai zo ya saka riga irin ta musulunci, riga ta musulunci zai sa, la'alla ya sallah irin taka, ya azumi irin naka, ya yi magana la'alla da harshenka, Amma kuma zai zo da wata aƙida da ta saba da abin da annabinka sallallahu alaihi wa sallam ya karantar. So ashe wajibi ne mu ƙoƙarin mai da hankali akan tsare aƙidunmu, mu karantar da mutane kuma addini. Aka ce da Imam Ahmad wata rana, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takif. Ya Imam, ya labarin mutumin da yake yana sallah, yana azumi, yana yin itikafi, wannan ahabbu ilaik, shi ka fi so, ko kuma ya takallama fi ahlil bid'a, da mutumin da yake bayani akan yan bid'a, yana bayani akan miyagun aƙidu marasa kyau na bid'a ta sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da wancan shi kuma ya sallah, ya azumi, ya itikafi, amma shi kadai, wannan ya shafe shi. Ga wannan shi kuma karantarwa yake, kullum aikinsa bayani akan miyagun aƙidu da kuma bayani akan yan bid'a, ya nuna mutane ku kauce waccan hanyar, ku zo ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wai wanne ne yafi wannan? Imam Abu ya ce idan qama wa salla, wannan bawan Allah idan ya tashi yayi sallah, wa takafa fa innama huwa li nafsihi. Qama wa salla wa takafa fa innama huwa li nafsihi. Yayi sallah, yayi itikafi, amma yayi ne dan kanshi, yayi shi shi kadai. Amma yayin da ya karantar da mutane addini, yana bayani akan miyagun aƙidu, yana bayani akan ainihin wato ahlul bid'a, yan bid'a, to wannan ya taimaki kansa kuma ya taimaki al'umma. To shi yasa Imam Ahmad ya ce wa idza takallama fi ahlil bid'a fa inna ma huwa lil muslimin. Idan yayi bayani akan yan bid'a, to wannan ai amfanin sa ya shafi musulmi ne gabaki ɗaya. Ya ummun nafa, amfani yana gamewa gaba ɗaya, ba wai shi kaɗai ba. To shine Imam Ahmad ya ce hadha afdal, wannan shine mutumin da aka fi so, mutum ya zamanto yana da irin wannan ɗabi'a din. So ashe jama'a wajibi ne duk wanda ya san wata aƙida mara kyau wacce take ta saba shari'a, to wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi wa 'yan uwanmu bayani. Shine nasiha din na gaskiya, mu ɗora su akan turba ta ƙwarai, mu karantar da su addini. Cikin aƙidu waɗanda suke miyagun aƙidu ne suna nan da yawa, so amma za mu ɗauke su daki-daki. Zan fara magana akan aƙida ta farko, ita ce Shi'a. Tunda daman filin wato mugunyar aƙida ko kuma miyagun aƙidu. Shi'a. Menene ake nufi da kalmar Shi'a? Abinda ake nufi da Shi'a shine wato a lugha, literal meaning na kalmar Shi'a shine atba'ur rajuli wa ansaruhu, mabiya mutum ko masu ainihin wato taimaka masa. Ana ce da jam'insa shi'a'un ko ashiya. Wannan shine jam'ul jam'i kenan, in ji malaman larabci. Kenan kalmar Shi'a ana nufin me? Mabiyan mutum ko kuma masu taimakawa mutum. Duk wanda yake mai bin ka ne kuma mai taimakon ka ne, yana agaza maka, yana cikin masu taimaka maka, to ana ce da shi Shi'a. Amma asalin kalma a Shi'a din anan ana nufin alfirqa minan nas, wata ƙungiya ne cikin mutane, ƙungiya ne cikin mutane. Asalinta daga almushaya'a ne. Almushaya'a a larabci ana ce almutaba'a wal mu'awana wal munasara. Duk wannan yana ɗaukan ma'anan almushaya'a, kamar yadda malaman lugha Allah musu rahama suke faɗa cikin Lisanul Arab ya zo. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Allah yana bayani akan cewa lalle Annabi Ibrahim yana cikin wato masu taimakawa Annabi Nuh. Da yana bayani ne akan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, cewa Annabi Ibrahim yana min shi'ati Nuh, mai taimakonsa ne, kuma ya bi hanya irin tasa ta annabawa wajen kira zuwa ga tauhidi. Ina so mu fahimci wannan wato aya ɗin, kuma mu gane alaƙar kalmar wa inna min shi'atihi da Ibrahim. Imam al-Qurtubi Allah masa rahama a cikin littafin tafsirinsa ya yi bayani ƙwarai da gaske, da kuma sauran malaman tafsiri su Imam Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, Shaukani rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a, a cikin littafansu na tafsiri sun bayani akan ma'anar wannan aya. Na faɗi sunan waɗannan tafsirai ne ba don komai ba saboda a manhaji na ƙwarai, yayin da mutum ya ɗauki wata aya ya ce ga ma'anarta, To ya kamata i gaya wa mutane manya-manyan malaman tafsiri suka san tafsiri a duniya yaya suka fassara wannan aya din. Wannan aya ta wa inna min shi'atihi la Ibrahim, akwai waɗanda suke ɗaukanta suna amfani da ita, shi'a suna ɗaukanta suna amfani da ita wajen bayanin cewa ai shi'a ma tana da asali a cikin Alƙur'ani. Kwanan nan wani bawan Allah ya tambaye ni ya gurin karatu, yake tambaya na cewa to Allah a taimaka masa, akwai wanda ya zo zai halakar da shi. Wani ɗan shi'a ne yake ce masa kana ɓata lokaci, ai mu addinin mu ma yana da asali a cikin Alƙur'ani, gashi Allah kuma ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wannan ami ne, mutum ne wanda yake ba da zurfin karatu. Yace abin ya ba shi mamaki, gashi ana zagin sahabbai, gashi ana la'antar sahabbai, gashi ana muzanta sahabbai, amma kuma an ja masa aya an ce ai wannan aƙidar ma tana da gindin zama a cikin Alƙur'ani mai girma. So wannan abun akwai abun mamaki. Kun ga jama'a, me alaƙar wannan magana da fassara wannan ayar? Babu, babu. To shi yasa Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa dukkan ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga musulunci babu ƙungiyar da tafi shi a ƙarya. Yace kuma babu ƙungiyar da tafi wato jahilci irin ƙungiya ta shi'a, irin aƙida na shi'a. So wannan ayar ta cikin suratul Safat ba ta da alaƙa, ba ta da alaƙa. Dan abin da take nufi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana cikin wato yana cikin masu taimakawa ko kuma masu bin hanya irin ta Annabi Nuhu. Da cewa tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu akwai annabawa guda biyu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salih. An samu lokaci mai abin nan mai tsawo, amma ana so a nuna mana cewa duk nisan da yake tsakaninsu, amma lalle Annabi Ibrahim shi ma yana bin tarba ne irin na me, irin na Annabi Nuhu. Dan Allah ya faɗa a can a cikin Alƙur'ani, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Abinda annaba suka yi tarayya akai gaba ɗaya, suna kira akan me? A yi wa Allah bauta da tauhidi kuma a nisanci ɗagutu. Kaga Annabi Nuhu ya yi kira akan wannan, Annabi Ibrahim ma ya yi kira akan wannan. So jama'a, wannan ayar kada a kafa hujja da ita, dan duka malaman tafsiri ba haka suka faɗa ba, ba su bayani akan ga wannan aya tana nufin cewa sama wa shi'a gidan zama ne a cikin Alƙur'ani ba. Allah gana da mu. Lafazin shi'a, kalimatu shi'a kenan a tarihi, wato malamai sun yi maganganu da yawa kwarai-kwarai da gaske. A larabci mun yi bayani me ake nufi da kalimatu shi'a. To sai istilahin malamai, technical meaning na kalmar na ainihin wato ita shi'a din, abinda ake nufi wato a da akwai matakai-matakai na farko. A da can ana nufin mutanen da suke fifita Sayyidina Aliyu akan Usman, ana ce da su 'yan shi'a. Kamar yadda kuma wanda yake fifita Sayyidina Usman akan Aliyu ana ce da shi Usmani. Mai fifita Usman akan Aliyu Usmani, mai fifita Aliyu akan Usman ana ce da shi shi'i kai, mai fifita Usman akan Aliyu kuma ana ce da shi Usmani. Wannan da a farko-farko idan an ce shi'a ana nufin wanda yana ganin cewa Aliyu bin Abi Talib ya fi Usman. Duk da cewa a martaba yan uwana idan muka lura matakin yadda abun yake, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Sayyidina Abubakar, sai kuma Sayyidina Umar, sai kuma Sayyidina Usman, sai kuma Ali bin Abi Talib. Haka suke, sune al-khulafa'ul arba'a, khulafa'ur rashidin. Sahabbai suka ce a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kunna nufaddilu, muna fifita tsakanin sahabbai, mu ce Abubakar ya fi Umar, Umar ya fi Usman. Annabi yana ji yana gani, ba tare da Annabi ya yi inkari ya musanta wannan ba. Kaga wannan sai ya nuna mana ashe manzo Allah ya san falalar waɗannan mutanen matakai matakai ne. To shi yasa kuma hatta a mulki ma da jagoranci da aka zo, kaga Abubakar shi ya fara, sannan sai Abu Umar, duka kuma suka bi shi, Aliyu ma ya bi shi, Umar ma ya bi shi, Usman ma ya bi shi, sannan sai Usman, kuma Aliyu ma ya bi Usman din kamar yadda bayani zai zo nan gaba insha Allah. Sannan kuma sai Aliyu. To amma an samu waɗanda suke ganin cewa a'a, ai gaskiya Aliyu shi ke gaba da Usman, duk da cewa Usman shine khalifa kafin Aliyu.
To a wancan lokacin, ko da ba tare da sun kafirta wani sahabi ko sun la'ance shi ko sun zage shi ba, wannan wani fahimta ne wanda da yawa akwai wasu daga cikin malamai ma waɗanda yantasibuna ila sunna suna da wannan fahimta din. To kaga wannan ba zagi ba cin mutunci. Wanda yake ganin Aliyu ya fi Usman, shi'i; wanda yake ganin Usman ya fi Aliyu, Usmani. Wannan a matakin farko kenan. Sannan kuma akwai Imamu Zahabi ya yi wata magana, Allah masa rahama, yake cewa fashi'iyyul ghali fi zamani salaf wa urfihim huwa man takallama fi Uthman wa Zubair. Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, yake cewa mu a zamanin magabata, a shi'i alghali, ana samun a shi'i alghali wanda yake ya zurfafa ƙwarai da gaske a cikin aƙida, mugunyar aƙida ta shi'a din, shine wanda yake magana akan Usman da Zubair da Talha da Muawiya da kuma wasu daga cikin waɗanda suka yi yaƙi da Ali bin Abi Talib. To ana samun wasu har ma mai irin wannan aƙida wancan lokaci yana zagin waɗannan, a zagi Usman, a zagi Zubair, a zagi Talha, a zagi Muawiya. Wannan ana ce da shi shi'a, in ji Imamu Zahabi a wani lokaci. To in masu saurare na suna lura da ni kenan, kun ga da daga kawai fifita Sayyidina Usman akan, afwan, fifita Aliyu akan Usman, to sai abin kuma ya saukowa martaba ta gaba, sai waɗanda suke kiran waɗannan mutanen kuma suna zagin su, suna ɓata su. To su ne wannan ake ce da su shi'a. Ya ce amma a zamanin mu, in ji Zahabi, a zamanin mu wanda ake ce da shi shi'i alghali shine alladhi yukaffiru haula isada, wanda yake kafirta waɗannan, ya kafirta Zubair, ya kafirta Talha, ya kafirta Aisha, kuma ya barranta daga Abubakar da Umar. Yanzu Imamu Zahabi yake cewa fa hadha dallun muftarin, wannan to ya zama makaryaci kuma mai kirkiran ƙarya kuma ɓatacce. Haka Imamu Zahabi ya faɗa cikin littafin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Ashe jama'a, in mun lura, shi wannan shi'anci din wato yana da tatawur da kuma darajat, kamar yadda kuma suna nan ƙungiyoyi ne daban-daban aka kashe, aka kashe, aka kashe. Ita shi'a a asalin fitowarta, tushenta, akwai maganganu kamar haka. Akwai maganganun da su malaman shi'an suka faɗa akan tushenta, da kuma malamai na duniya na sunna suka yi bayani na bincike na ilimi akan ainihin tushen shi'a din. A nan gurin mun yi wannan bayani ko za mu yi wannan bayani ne ba don komai ba saboda masu saurare, akwai wanda zai zo bai zurfin karatu ba, sai a je a ɗora shi akan wani abu da yake wato yana da rauni ƙwarai da gaske, ko abin da ma babu shi ma sai a gaya masa shi. Daga cikin malaman shi'a akwai waɗanda suke ganin cewa ita wannan shi'a ɗin ta samo asali ne ma tun kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tun kafin a turo manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama. Suka ce ma babu wani annabi cikin annabawa face sai da yayi bayani akan shi'a, waliyazu billah. Suka sanya wasu tatsuniyoyi, jam'in tatsuniya, maganganu masu tarin yawa dangane da bayani akan tushen shi'a. Ku kula da wannan magana, wannan malaman shi'a suke faɗa cewa ita shi'a ta samo asali ne tun kafin zuwan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine asali. Suka ce kowane annabi daga cikin annabawan Allah sai da ya bayani akan shi'anci. Haka ya zo a cikin littafin Kafi na Abil Hussein, yake cewa wilayatu Ali maktubatun fi jami'i suhfil anbiya. Wai walittakan Ali ibn Abi Talib abu ne da yake yana rubuce a cikin dukkan takaddun annabawa. Walam yab'athillahu rasulan illa bi nubuwwati Muhammadin wa wasiyyati Ali. Yace babu wani annabi da Allah ya turo shi face ya turo shi da bayani akan annabtan Annabi Muhammadu, sannan kuma da bayani akan Aliyu shine wasiyun Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce Ja'faru Sadiq Abi Abdullahi wai ya faɗi wannan cewa wilayatuna wilayatullahi lam yab'ath nabiyyun qattu ko lam yub'ath nabiyyun qattu illa biha. Ai mu wilayar mu kuma Addinin mu wani abu ne da Allah ne ya zo da shi, kuma babu wani annabi face sai da Allah ya haɗo shi da wannan. Haka ya zo a cikin littattafai na Shi'a da suke wannan bayani. So jama'a, ku tsaya ku lura da wannan magana da Allah mata fahimta na haƙiƙa. Idan har an ce shi an ci tun kafin a turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafin manzancin Annabi aka samar da shi, to shikenan, kaga kenan wannan yana nuna mu bai shafe mu ba, addini mu ba ne. Dan me za a zo a liƙa mana shi a ce sai mun yi wannan? Wato abin da malaman hadisi suke cewa naqdu mutun, idan da za mu warware zancen daga cikin maganganun da su malaman suke faɗa, idan har kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan addini yake nan, to mu kuma an turo mana addinin Annabi Muhammadu ne, so sai a bar mu mu bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. Kuma ballantana ma ba haka ba ne. Abinda Allah ya turo annabawa da shi gabaki ɗayansu suka yi tarayya shine abin da muka yi bayani, shine tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira akan tauhidi ne, kamar yadda Annabi Nuhu, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Harun, Annabi Yusuf, Annabi Musa, duk waɗannan gabaki ɗaya annaba sun yi bayani ne akan me? Akan tauhidi suka yi bayani. Allah tabaraka ta'ala cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da muka turo, manzo da muka turo kafin kai, face sai mun yi wahayi a gare shi cewar ka sani cewa babu abin bautawa da cancanta da dacewa in ba ni ba, sannan kuma ku bauta mini. Wannan shine saƙon da Allah ya turo annabawa gaba ɗaya. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi. Babu wani manzo da muka turo kafin ka face sai mun yi wahayi gare shi. Kun ga abin da Qur'ani ya ce, abin da muka yi wahayi ga kowane annabi da muka turo kafin kai ya Muhammadu, abin da muke wahayi shine a bauta mun, in ji Allah. Kaga ba cewa yayi su shi'anci ba. Kaga wannan aya tana ƙaryata wancan ra'ayin kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hujja ce ita ma da take nuna cewa wannan magana ba haka ba ne. Abinda Allah ya turo annaba suka yi tarayya akai gabaki ɗaya shine me? Tauhid, kaɗai ta Allah shi shi kaɗai jama'a. An yu'badu Allah Tabaraka wa ta'ala biduni ishrakin bihi, ayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta ba tare da an yi shirka da shi ba ko ɗaya. So wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da shi, shine kuma abin da suka yi tarayya a kai. Ashe wancan maganar ra'ayi ne, son zuciya ne, ba daidai ba ne. Allah ya ganar da mu. Ra'ayi na biyu shine wai Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama shine ma gaba ɗaya ya kafa tushen shi'ancin gabaki ɗaya, kuma shi'ancin ya bayyana ne a zamaninsa. Ina so mu lura da wannan, duk maganganunsu ne su da kansu da kansu. Kun ga in kun lura akwai cin karo. Wancan an ce kafin a turo Annabi ma manzancin sama, wannan kuma an ce kuma shi annabin shi ya kafa shi. Suka ce akwai waɗanda ma cikin sahabbai wanda su ma 'yan Shi'a ne, suna ya tashayya'una li Ali, suna bin Ali bin Abi Talib, suna masa wilaya, kamar yadda malamin su Qummi yake faɗa. Yace fa awwalul firaq ash-shi'a wa hiya firqatu Ali bin Abi Talib al-musammun Shi'atu Ali. Ai ya ce ƙungiya ta farko ita ce ƙungiyar Ali bin Abi Talib, wanda da shi da waɗanda suke bin sa ake ce da su 'yan Shi'a fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'dahu. Qummi ya ce a zamanin Annabi da kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ma'arufuna bin qita'ihim ilayhi wal qawli bi imamatihi. Waɗannan sun san, an san su cewa sun yanke komai suna bin Aliyu ne, kuma lalle lalle sun yadda shine liman. Har ma ya kawo sunan nakin sahabban da yake ganin suna shi'ancin, irin su Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi da su Salman al-Farisi da Abu Dharr al-Ghifari shine Jundub bin Junada, da irin su Ammar ibn Yasir al-Muzhiji. Waɗannan su ne 'yan Shi'a na farko a cikin sahabbai, in ji malamin Shi'a. Haka wani babban malamin su ake ce shi Nawbakhti, shi ma ɗin da haka ya faɗa.
Da Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita da Muhammad Jawad Maghniyya, shi ma duk haka suka faɗa. Duk waɗannan malamai ne na Shi'a da suka faɗi wannan ra'ayi. So a nan gurin in mun lura kun ga akwai cin karo, ga abin da waɗancan suka faɗa, ga abin da waɗannan suka faɗa. A jama'a, wannan ra'ayin shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Na farko dai, lallai mu sani cewa wannan ra'ayi bai da goyon baya la minal kitabi wa la minas sunna, babu cikin Alqur'ani, babu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu hadisi ko ɗaya da zai tabbatar da wannan, babu wani sanadi ingantacce na tarihi da ya tabbatar da ainihin wato wannan magana din. Kuma kun san a shari'ar musulunci an ce mana mu bi abu ne idan yana da goyon baya a sunnar annabi ko yana da goyon baya a Alƙur'ani. Kuma waɗannan sahabbai da aka ambaci sunansu aka danganta su ga wannan ra'ayi, an zalunce su ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan Abu Zar da Ammar da Miqdad ibn al-Aswad, waɗannan bayan Allah manya-manyan sahabbai, Allah ya musu rahama, ai sanannu ne da tarihinsu, malaman hadisi sun yi rubutu a kansu, suna da aƙida ta ainihin wato bin annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su da aƙida ta kafirta wani daga cikin sahabbai ko su yi ƙiyayya da gaba da Abubakar da Umar ko da sauransu. So a nan dai saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai kuma gamuwa ta gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, bankar mu da sake kasancewa wannan fili mai albarka na miyagun aƙidu ko mugunyar aƙida da yake zuwa muku daga wannan gidan talabishin mai albarka na Alwisal ɓangaren Hausa, da muke tattaunawa akan aƙidu waɗanda suke sun ci karo da karantarwar Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma tsira da dacewa a gare mu shine mu riko da aƙida wacce take Allah ya yarda da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya amince da ita. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tattauna ne akan, ko mun tsaya akan gabar magana da ke magana akan wato tushen ko asalin aƙida ta Shi'a. Muka kawo maganganun malamansu da kansu yadda suka faɗa suka samu cin karo. Wasu suka ce tun kafin annabi ma ya zo tana nan, wasu kuma suka ce lokacin annabi tana nan, har ma aka faɗi sunan sahabbai waɗanda ake ganin suna yin wannan aƙida ta Shi'anci. Daga ƙarshe muka rufe magana cewa ba haka ba ne, don kuwa ba a samu ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya yadda ya la'anci ɗan uwansa ko ya tsine masa albarka ba ko ya faɗi mummunan magana a kansa. A'a, Alƙur'ani ya faɗa cewa suna tausayin junansu. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Lalle Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke tare da shi ashidda'u 'alal kuffar, Masu shidda ne da tsanantawa ne ga kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayi a tsakaninsu. To kowa kuma ya riga ya sani cewa mugunya aƙida irin ta Shi'a ta ginu ne akan la'anta da tsinuwa ga mafi rinjayen sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga a ce wannan aƙida ta samo asali daga su kan sahabbai, kaga wannan abu ne wanda yake an zalunce su ƙwarai, wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata mutane su fahimci wannan. So zance mafi inganci dangane da fitowar ita wannan aƙida ta Shi'a shine wato Shi'a ɗin nan ya kamata mutane su gane fikira ce kuma aƙida ce, tunani ne, ƙuduri ne, belief ne, kamar yadda Turawa suke faɗa. Wani abu ne da mutum ke ƙudurtawa a zuciya, yana ganin yadinullah bihi, zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta da shi, kuma yana da mataki mataki daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Sannan dai babban abin da malamai suke faɗa, tushen wannan aƙida ta Shi'a shine ta samo asali ne daga wani mutum da ake ce da shi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Ba Yahude ne wanda shi ne ya tsuguna ya ƙyanƙyashe ita Shi'a, kamar yadda su littattafan Shi'a ɗin suka tabbatar da haka ɗin, cewa wanda ya fara magana akan Shi'anci da yaɗa Shi'anci a duniya kuma da kwakwaza ko kuma kambama ko yin kwakwazo akan Aliyu bin Abi Talib, ya nuna cewa shi ya fi kowa, shine Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Kai shine ma ya fara cewa Ali bin Abi Talib ma Allah ne, yace Aliyu huwa huwa, yace Aliyu Allah ne. Wannan ta sa Ali bin Abi Talib ya ainihin wato neme shi dan ya halaka shi. Kuma shi wannan mutum shine ya fara a duniya, shine ya fara yada magana cewa Ali shine wasiyun Muhammad. Akwai maganar da ake ta maimaita a cikin littafin Shi'a, Aliyu wasiyu Muhammad, wasiyu Muhammad. Ma'ana yana so ya nuna cewa Ali bin Abi Talib shine wanda Annabi ya masa wasiya ya zama halifansa. So Abubakar halifancin da ya yi zalunci ya yi. Wannan ra'ayi, wannan fikira, wannan tunani, wannan mutumi Abdullahi bin Saba al-Yahudi yana cikin Yahudawan Yaman, to shi ya fara kirkiro wannan. To jama'a, wannan shine zance mafi inganci a cikin maganganun malamai na samarwa tushe, wato Shi'a tushe daga ina take. Kenan asalinta ba Yahudi ne ya kawo ta, kuma ya shiga cikin musulunci ne don nifaƙa da kuma ƙoƙarin ya ƙirƙiro ita wannan aƙidin ya raba kan musulmi. In kun lura ai kun ga daga cikin musulmi ne wanda yake sallah ne yake cewa ana yin shi'anci, wanda yake azumi ne yake cewa ana yin shi'anci. To ga tushenta, ga kuma asalin wato ita wannan aƙida din. Allah ya gyara mana halayenmu. Littattafan Shi'a kamar yadda na faɗa, don adalci shine yana da kyau in ka faɗi magana sai ka faɗa daga cikin takaddunsu, don saboda mai saurare ya ainihin wato tabbatar da me ake gaya masa. Lalle kam littattafan Shi'a da malaman Shi'a da yawa da yawa sun tabbatar da cewa mutum na farko da ya fara bayyana suka wa Abubakar da Umar da Usman da kuma zagi da sukan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wannan Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Kuma in kun lura, sukan Abubakar da Umar da Usman da zagin sahabbai, to ai shine shi'ancin. Menene ma Shi'a in ba zagin Abubakar da Umar ba da kuma ainihin wato zagin sauran sahabbai? To wanda i fara wannan abun a duniya, mai saurare ka fahimta, wanda i fara yin wannan abun a duniya shine wannan mutumin ba Yahudi, Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Ibn Saba al-Yahudi ɗin nan shine saboda tsabar girmama Aliyu ya ce ai Aliyu ma zai sake dawowa, yana da raja'a. A wannan aƙida ne, babi ne a cikin littafin Shi'a, suna da raja'a, bayan mutum ya mutu ya sake dawowa. Suka ce to Aliyu zai yi wannan raja'a din. Kuma shi Ibn Saba ɗin shine mutumin da ya fara cewa Ahlul Baiti suna da wani ilimi da sun fi kowa, suna da ilimin da ba wanda yake da shi a duniya in ba su ba. Shi ya fara kwakwazo da kambama maganar Ahlul Baiti, kuma ya ba su wata khususiya da Allah tabaraka ta'ala bai ba su ba. Wanda za mu yi bayanin mawkifi na malamai na ƙwarai akan Ahlul Bait, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da matsayinsu. Allah ya kara musu daraja, Allah ya kara musu ɗaukaka. To idan kun lura, ai wannan abin daman shine shi'ancin, ai shine shi'ancin. Waɗannan wanda aka faɗa shine, to kuma ga wanda ya fara ƙirƙirar su ya kawo su.
So daga nan za mu fahimta kenan addini ko aƙida ta shi'anci wanda ya tsuguna ya haife ta shine ba Yahudi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wannan bayani a cikin littafin sa Minhajus Sunnah Nabawiyya, Allah ya masa rahama. Malamai magabata na ƙwarai cikin Ahlus Sunna da su ma malaman shi'an duk sun yadda kenan anan an samu ittifaki, malaman sunna sun yadda wanda ya fara kirkiran shi'anci shine Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Haka wasu daga cikin malaman shi'a su ma sun yadda da wannan. So kaga babu jayayya, babu rikici a ciki, da malaman shi'a ma sun yadda, na sunna ma sun yadda. Waɗancan maganganu ne na farko da aka faɗa, muka ce ba su da asali, ba su da tushe, son zuciya ne, ra'ayi ne. Akwai Sa'ad ibn Abdullahi al-Qummi, suna ce da shi Sheikhu Ta'ifa, shi ma yana da wannan ra'ayi, ya tabbatar da cewa Ibn Saba ɗin shi ya tsuguna ya haifi wannan aƙida tasu, har ma ya ambaci waɗanda suka yi tarayya da shi suke ta akan wannan ra'ayi nasu. Sannan akwai malamin su da ake ce da shi Nobakhti, kamar yadda na faɗe shi ɗazu, shi ma ya yi bayani dangane da wannan bawan Allah Ibn Saba al-Yahudi, cewa shi ne mai gida kuma wanda ya tsuguna ya haifi wannan aƙida ta ainihin wato shi'a. Da sauran malamai suna nan da yawa waɗanda suka tabbatar da haka ɗin. So ashe yanzu anan abin da nake son fahimta, zance mafi inganci akan tushe ko asali na shi'a shine wannan mutumin shi ya ƙirƙiro ta, kuma kun ji waye ne shi, ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne ba. Allah ya gyara mana. Jama'a, shi'a ɗin nan tana da ɓangarori da yawa, kashi-kashi ne, wanda ya kamata adalci ne idan kana bayani akan mutane ka yi bayanin kashe-kashensu, saboda wajen yi musu hukunci kada a ba su hukunci ƙwaya ɗaya. Shi'a suna da yawa, ba kaɗan ba ne ba, amma sunan ne dai rumfa ce guda ɗaya, a ƙarƙashinta kuma akwai 'ya'ya masu tarin yawa. Babban sunan dai shine shi'a, amma a cikinsu akwai kashe-kashe kamar yadda za mu yi bayani. Malamai suna faɗa cewa duk wani imam cikin limamansu, za mu zo mu faɗe su nan gaba, duk wanda ya mutu to sai an samu wasu ƙungiyoyi da za a ƙirƙira a ƙarƙashinsa, ta rarrabuwa, ta yaɗuwa. Kowa kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowane ɓangare da abin da ke tattare da shi yake alfahari. Akwai wani malami da ake ce da shi Mas'udi, shi ma malamin shi'a ne, ya rasu shekara ta 346. Yana cewa anna firqa shi'a balagat 73 firqa. Yace ai ƙungiyoyi na shi'a sun kai kashi-kashi wajen 73, 73, kamar yadda ya zo a kan littafin Muruju Zahab, 73, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi kenan. Wannan za a samu rarrabuwar kai, al'ummarsa za ta rarraba kashi-kashi 73. Ba ina kawo hadisin ne don goyon bayan ra'ayin wannan mutumin ba, amma ana so nuna mana daga cikinsu sun yarda cewa su kansu suna da kashi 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 har 73. Cewa malamai sun ta bayani akan wannan hadisin, me ake nufi da kakkasuwar ainihin wato wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Me ya jawo saɓani ɗin? Rashin tsayawa akan manhaji guda ɗaya. Duk lokacin da al'umma ba za ta tsaya akan wato manhaji, tsari ƙwaya ɗaya ba, tsari rabbani ilahi nabawi wanda yake Allah ne ya saukar da shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi sharhin bayanin wannan tsari ɗin. In dai mutane ba su tsayu akan wannan manhaji na ƙwarai ba, to dole a samu rarrabuwar kai ya koyan uwana. Abin da ya ja mana wannan shine rashin tsayuwa akan manhaji na Ahlus sunna waɗanda suke kira zuwa ga kitabullah wa sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ko a gidanka ne, idan baka ajiye wani tsari ƙwaya ɗaya da ƙa'ida ƙwaya ɗaya da za a bi ba, to wallahi 'ya'yanka sai sun saba ma, kuma 'ya'yanka sai sun samu rabuwar kai. Wannan ita ce ƙa'ida ta rayuwa, sunna ce ta rayuwa. Dole idan mutum bai bi wani manhaji guda ɗaya ba, to dole zai samu rashin jituwa tsakaninsa da abokin tafiyarsa. Daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi na ainihin wato shi'a ɗin nan akwai ta farko a shi'a al-ismailiyya ake ce da ita, waɗanda suka ce Ja'far ibn ko Ismail ibn Ja'far kai, suna danganta kansu zuwa ga Ismail ibn Ja'far, suna ake ce da su al-Ismailiyya. Suka ce Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far shine liman ɗinsu, shine shugabansu, shine jagoransu. Duk 'ya'yan Ja'far ɗin gaba ɗaya, Ja'far 'ya'yan shi gaba ɗaya duk ba su yarda da su ba in ban da wannan Muhammad ɗin. To su kuma daga cikin Shi'a Ismailiyya akwai Karamita, akwai wanda ke ce da su Hashashiyun, akwai Alfatimiyun, akwai Ad-Duruz. Duk wannan wani bangarori ne daga cikin Shi'a. Amma ku lura daga Ismailiyya kamar yadda na faɗa suna rarrabuwa. Ga Ismailiyya, to sai ka sauka ƙasan Ismailiyya sai ka rarraba ta kashi kashi kamar yadda muka faɗa. Imam al-Ghazali Allah ya masa rahama yake cewa mazhaba ce wato zahirinta shine kafirci da rafadi. Yace innahu mazhabun zahiruhu ar-rafdu wa batinuhu al-kufru al-ma'ad, inji Imam al-Ghazali. Ce wannan mazhabi ne wanda yake zahirinsa rafd, shine ake ce da su rafida, da kuma a cikinsa kuma kafirci ne tsantsa, inji Ghazali. Haka Ibn al-Jawzi ma yake faɗa, yace fa mahsulu qawlihim ta'tilu as-sani wa ibtalu an-nubuwwa wal ibadati wa inkar al-ba'th. Waɗannan Shi'a Ismailiyya babban abin da suke kai shine su ubangijin ma ba su yadda da shi ba, al-iyazu billah. Ɓata ƙudiri da Allah, sannan kuma ɓata annabta, su lalata magana akan annabta da kan dukkan ibadu gaba ɗaya, sannan kuma suna inkarin tashin alkiyama, wal-iyazu billah. So anan abin da nake so masu saurare mu fahimta a nitsa shine, yanzu wannan wani ɓangare ne daga cikin bangarori na wannan akida ta Shi'a 'yan Ismailiyya. Ga abin da malaman musulunci kowa ya san da Imamul Ghazali, ga abin da suka faɗa a kansu, ga Imam Ibn al-Jauzi shi ma ga abin da ya faɗa a kansu. Ashe kaga adalci shine yayin da za ka yi magana akan mutane, ɗauko maganganun malamai ka gaya wa al'umma, ka ce ga abin da aka faɗa a kansu, ba don komai ba saboda kowa ma in ma mutum zai yi ya san me yake. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai rayu akan bata ya halaka, ya je ya rayu akan hujja, ya halaka akan hujja. Haka kuma wanda zai rayu akan turba ta ƙwarai shi ma ya rayu akan hujja ta dalili. So wannan ba mu ne muke faɗa ba, magabata ne na ƙwarai suke faɗin wannan maganganu a kai. Mutumin da zai yi inkarin samuwar Ubangiji da annabta, ya kore annabta, dukkan ibadu da Allah ya ce a yi, da kuma ainihin wato tashin alƙiyama. Duba ayoyi da suka zo a cikin Alƙur'ani masu tarin yawa suke magana akan alba'ath wan nushur, qiyamus sa'a. Ko ba a ja maka aya ba, ba a ja maka hadisi ba, kai ka san akwai tashin alƙiyama. Kamar yadda kake bacci kake tashi, wallahi wata rana zaka ainihin wato tashi a kiyama. Amma sai ga wani ya zo yana da'awar shi musulmi ne, amma kuma yana inkarin tashin alkiyama, yunkirul ba'th, wanda Alƙur'ani ya yi bayani akan waye ne yake inkarin kiyama ne. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai su suka raya cewa fa su ba za a tashe su ba, sam sam suka ce ba za a tashe su ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'asun. Allah ya yi rantsuwa ya ce gaya musu wallahi sai an tashe ku. To ga wani kuma ya zo ya ce ba za a tashe shi ba. Imamul Ghazali ya ce waɗannan aƙida su shine koran wato kafirci ne tsagwaro. Imam Ibn al-Jawzi yake cewa aƙida waɗannan mutanen ƙaryata kiyama. To ga kuma abin da Qur'ani ya ce akan masu ƙaryata kiyama. Mai saurare sai ka fahimta, sai ka gane cewa waɗannan mutane ina suka tunkara. Allah ya gane da mu. Da yawa cikin littafansu suna nan da malamai suka yi ta bayani a kai, wanda gaskiya wasu abu ma an faɗe su ma ba za su iya jiwa ba, ma ba za su iya karantuwa ba gaskiya. Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda ɗayansu yake cewa inna lana kutuban la yaqifu ala qira'atiha ghayruna. Muna fada littattafan da ba wanda ya isa ya tsaya ya karanta su in ba mu ba. Wala yattali'u ala haqa'iqiha siwana.
Babu kuma wanda yake tsinkaye akan haƙiƙanin abin da ke cikin littafan nan in ba mu ba. Haka suka faɗa, kuma yadda Mustapha Ghalib yake faɗa a cikin littafin Al-Harakatul Batiniyya fil Islam. Wannan ƙungiya ta ɗaya kenan. A cikin su Shi'a ɗin akwai wata ƙungiya da ake ce da ita Zaidiyya kuma. Yanzu mun ji a ƙarƙashin Ismailiyya akwai Karamita, akwai Hashashun, akwai Fatimiyun, akwai Druz. Ƙungiya ɗaya tana da yaya huɗu. Wani wanda aka faɗa ke ambata kenan. To akwai wata kuma Zaidiyya, Shi'a Zaidiyya. Su kuma waɗannan su ne masu da'awar suna bin Zaid ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. An ce da su Zaidiyya ne saboda suna danganta kan zuwa gare shi, kamar yadda muka faɗi Ismailiyun ɗin nan, suna danganta kansu ne zuwa ga wannan Ismail da aka faɗa. Su waɗannan su ma Zaidiya sun sha bamban da Shi'a Imamiyya, wanda za mu zo mu yi bayani akan Imamiyya. An tambayi Zaid, kamar yadda ya zo daga Abubakar, an tambaye shi akan Abubakar da Umar, kai shi Zaid sai ya ce ya yadda da su. Wani Zaid ɗin? Zaid bin Ali bin al-Hussein ibn Abi Talib. Wannan zance mafi inganci kenan, wanda riwaya ta tabbata daga sunna, da aka tambayi Zaidu akan Aliyu, ai akan Abubakar da Umar, sai ya ce Allah ya yadda da su. To ya aka yi waɗannan mutane Zaidiya da suke danganta kansu zuwa ga wannan Zaidu bin Ali? Ina so mu lura da sunan da Allah jama'a. Zaidu ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib. Zaidu ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib kenan. Kaga wannan jika ne ko tattaɓa kunne yake ga ainihin Ali ibn Abi Talib. Tattaɓa kunne ne na Ali ibn Abi Talib. To waɗannan Shi'a na Zaidiya suna danganta kansu ne zuwa ga shi wannan Zaidu ɗin, ma'ana tattaɓa kunne ne cikin jikokin ‘'ya'yan jikokin Ali bin Abi Talib, su ne Shi'a Zaidiya. To shi wannan bawan Allah an tambaye shi akan yaya matsayinsa dangane da Abubakar da kuma Umar, fataradda anhuma, sai ce Allah Ubangiji ya yadda da su. Yana faɗin wannan sai wasu mutane sai suka kyamace shi, suka ƙi shi, suka watsar da sha'aninsa. Kamar yaya suka watsar da sha'aninsa? A'a, yaya zai zo yana iyalin gidan Ali bin Abi Talib yana cewa Abubakar da Umar Allah ya yarda da su, alhali kuma sauran a waɗancan mutane suke danganta kansu ga wannan bawan Allah Ali bin Abi Talib suna la'anta Abubakar da Umar. Ga wani kuma ɗan jika daga cikin 'ya'yan Ali bin Abi Talib, jikokin Ali bin Abi Talib, shi kuma yana cewa Allah ya yarda da Abubakar da Umar. Su suka yi rafadinsa, suka watsa kashin, suka ce babu su babu shi. To shine aka ce daga nan ne aka ce da su Rafida kenan. Wannan shine asalin Rafida wanda za mu zo mu bayani a kansu. Idan an ce Rafida, waɗanda da aka yabi Abubakar da Umar suka watsar da wanda iya be su ɗin, shine wannan Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, suka ce babu su babu shi. To Allah ya kiyaye mu. Su waɗannan 'yan Shi'a Zaidiya, malamai suke cewa suna tarayya da wata ƙungiya da za mu zo mu bayani a kanta nan gaba, ita ma cikin miyagun aƙidu da muke faɗa, wato Mu'tazila. Sun yi tarayya da 'yan ƙungiya ko aƙidar Mu'tazila a cikin abubuwansu da yawa, wanda insha Allah tabaraka ta'ala ran da muka zo bayani a kansu waɗannan za mu kawo wajihin tashabuhi da kamanceceniya da suka yi. To su kansu Zaidiya ɗin nan sun kasu kashi-kashi. A ƙarƙashinsu akwai Aljarudiyya. Aljarudiyya, wannan Aljarudiyya su ne mabiyan Abil Jarud ake ce da shi, Abil Jarud. Ku lura, Ismailiyya mun faɗa su ma sun kasu, to su ma Zaidiya ɗin nan a rarrabe suke. Su waɗannan kawai Aljarudiyya ba su da wani alaƙa da Zaid ibn Ali ibn al-Husayn illa kawai ta ɓangaren suna kawai. Su 'yan Shi'a ne, Rawafid ne, Rawafid ne. Su suna da aƙidar cewa dukkan al'umma ta kafirce, duk wanda ya yadda da wani shugabanci ba na Ali bin Abi Talib to wannan arne ne.
Wannan in Shi'a Jarudiyya kenan, ba su yarda da kowa ba man ba Aliyu ba kawai. To kaga wannan lamarin nasu akwai zafi ƙwarai da gaske. To suna ƙarƙashin Zaidiyya ne, Jarudiyya ƙarƙashin Zaidiyya. Akwai kuma wasu mabiyan Alhassan ibn Salih al-Faqih, su kuma cewa suka yi dukkan shugabancin da bai fito ta ƙarƙashin 'ya'yan Ali ibn Abi Talib ba, to ba su yarda da shi ba kwata-kwata. Dole sai ya zamanto daga ainihin wato al'imama ta zamanto fi waladi Ali ibn Abi Talib. Duk da cewa waɗannan 'yan wannan ƙungiya ɗin suna da ɗan alaƙa haka, suna haɗuwa da Ahlus Sunna ta wasu ɓangarori da bayani zai zo gan su nan gaba insha Allah ta'ala. Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, yana faɗa a cikin Al-Fisal, littafinsa kenan, cewar inna sabita anil Hasan ibn Salih huwa anna al-imamata fi jami'i Quraish. Abin da ya tabbata akan wannan jagora nasu, mabiyan wannan malamin kenan, ya yadda da shugabanci zai iya fitowa daga dukkan Qurayshawa, ba sai gidan Aliyu kaɗai ba. Sannan kuma ƙari, wa yatawallawna jami'ar sahaba, suna son sahabbai gabaki ɗaya, illa annahum yufaddiluna Aliyan ala jami'ihim. Bambancin su, su suna ganin Aliyu ya fi kowa, duk sahabbai sun yarda da su, amma Aliyu ibn Abi Talib shi wannan shine ya fi kowa a cikinsu. To kun ga anan gurin ku lura da wani abu guda, wannan yana da muhimmanci mu gane. Ashe a cikinsu su ƙungiyoyin na Shi'a da muka faɗi Zaidiya ɗin, bayan Jarudiya, a ƙarƙashin su Zaidiya akwai waɗannan da suke bin Alhassan ibn Salih al-Faqih ake ce da shi. Wasu sun ce suna da aƙidar dukkan shugabanci dole ya zo daga gurin 'ya'yan Aliyu. To amma Ibn Hazm ya ce abin da ya fi tabbata daga malaminsu shine shugabanci an yadda da shi, imama ɗin an yadda za ta iya zuwa daga dukkan Ƙuraishawa, sannan kuma suna son sahabbai gaba ɗayansu. Kaga anan sun yi tarayya da Ahlus Sunna, ta yadda Ahlus Sunna yuhibbuna sahaba wa yuwaluna sahaba jami'a sahaba. To amma inda suka sha bamban, su suna ganin duk sahabbai gabaki ɗaya babu wanda ya fi Ali bin Abi Talib. To anan suka sha bamban. Su kuma Ahlus Sunna suna ganin duk sahabbai gabaki ɗaya babu wanda ya fi Abubakar, da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato hadisai ingantattu masu tarin yawa. To wannan ƙungiya ta biyu kenan. Kowace ƙungiya, jama'a, za ku lura akwai yaya a ƙarƙashinta. To ta gaba ta uku ita ce a Shi'a al-Ithna a Shari'a ake cewa, Shi'a al-Imamiyya al-Ithna a Shari'a. Wannan Shi'a al-Imamiyya al-Ithna a Shari'a ita ce babbar ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Shi'a yanzu. Su ne da suka fi mabiya da yawa, su ne suka fi mabiya da yawa. Jumhuru Shi'a, mafi rinjayen Shi'a suna kan wannan. Ita ce Shi'ar su Khomeini kenan, mutanen Iran a yanzu da yawa. Malaman tarihi ma shi yasa suke ambatan su da jumhuru Shi'a. Idan an tambaye ka a cikin Shi'a suwa suka fi kowanne yawa, su ne waɗannan mutane, al-Imamiyya al-Ithna a Shari'a kenan. To amma su ma suna da laƙabi da yawa daga cikin wato abinda ake danganta su gare shi. Ana ce da su Shi'a kaɗai, ana kuma ce da su al'imamiyya kaɗai, ana ce da su Ashabul Intizar kaɗai, ana kuma ce da su Alkhasa. Wannan duk sunan su ne gabaki ɗaya. Afwan, Ashabul Intizar su wannan suna uku kenan. Su waɗannan za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala dalla-dalla dangane da ƙudurinsu da aƙidarsu da abin da suka dogara da shi da irin abin da suke da'awa a kai. Ƙungiya ta gaba ita ce ƙungiyar Alkhassa, shi ma duk a cikin Shi'a ɗin ne. Wannan laƙabi ne daga cikin laƙaba na Shi'a waɗanda suka ware kansu suke cewa kansu Alkhassa.
Ahlus sunna kuma suna ce da su al'amma, kamar yadda ya zo a cikin Da'iratul Ma'arif ash-Shi'iyya cewa al-khassa fi istilahi ba'd ahli ad-dariyya al-imamiyya al-ithna ashariyya. Idan an ce al-khassa ana nufin wato al-ithna ashariyya, ma'ana ana danganta wannan suna ga shi al-imamiyya al-ithna ashariyya. Idan an ce al'amma kuma su ne ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda ya zo a cikin littafin Da'iratul Ma'arif. Kamar a nan gurin sun bambanta kansu, su sun ce su ne keɓantattu, ahlus sunna kuma su ne gamammu. A gurguje don saboda mai sauraro ya fahimta, tunda mun kawo kalmar ahlus sunna kuma za mu ta maimaita ta, menene ahlus sunna? Ya kamata mu fahimci me ahlus sunna. Ahlus sunna wato ana nufin mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ganin yantasibuna ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, suna danganta kansu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama aqidatan wa manhajan wa sulukan, da aqida da manhaji da suluki. Sannan wa yuwaluna jami'a sahaba, suna ƙaunan dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Duk sahabban Annabi ahlus sunna suna son su, ba su ware wani suka ce wancan dan bora ne da dan mowa suka jefar da wani ba. A'a, duk sahabi in dai mutum sahabi ne. Amma mu lura da wani abu guda, idan an ce sahabi ana nufin mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal islam, wanda ya gamu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya mutu akan musulunci. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce walau takhallalat riddatun alal asahi, ko da an samu ratsawar ridda a bisa zance da ya fi inganci, ma'ana ko da mutum yana musulmi din yana sahabi ya ridda ya daɗa dawowa dai yusamma sahabiyan, za a ambaci shi a matsayin sahabi. So a nan gurin idan muka lura da aka ce mallakiyan nabi, wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mai imani da shi, sannan kuma ya mutu akan musulunci din, kaga a nan gurin an cire munafiki. Duk mutumin da yake ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma bai yi imani da shi ba, kaga munafiki ya tare da manzon Allah amma ya yi imani da shi hakikanin imani? La, imani ne na baka. Lam yu'min bin nabi sallallahu alaihi wasallam haqiqatal iman, bai yi imani da manzon Allah ba haƙiƙanin imani. Imani ne shafawi, ba imani ne itiqadi ba. Kuma dole ne daga cikin ma'anar imani mutum ya samu al-i'tiqadu bil qalb wan nutqu bil lisan wal amalu bil arkan. Yayi itiqadi da zuciya, yayi furuci da harshe, sannan kuma ya ainihin yi aiki da gaban shi. To munafiki lam ya'taqid iman bin nabi sallallahu alaihi wasallam, lam ya'taqid al iman bin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi munafiki bai yi itiqadin yayi imani da annabi ba. Azhara al islam wa abdana al kufr, ya bayyana musulunci amma ya ɓoye kafirci. So kaga a nan gurin munafiki ba sahabi ba ne. Abin da yasa na faɗi wannan magana saboda ana samun wasu da suke sukan sahabbai, sai mutum ya je samu wani kasurgumin munafiki wanda ya cutar da annabi, wanda Qur'ani ya ta bayani akan shi, hadisan annabi suka ta bayani akan shi, kamar su Abdullahi ibn Saba, ai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai. Sai mutum ya zo ya kawo shi ce kun ga waɗannan fa su ne sahabban, waɗannan fa su ne sahabban. To kaga jama'a mai sauraro ya kamata mu fahimta, duk munafiki ba sahabi ba ne, duk munafiki ba sahabi ba ne. Sannan kuma duk mutumin da iridda bayan yana musulmi bai mutu akan musuluncin ba, so shi ma la yusamma sahabiyan, Ba a ce da shi sahabi, saboda maza bai mutu akan musulunci ba. Dan sharaɗin shine suke ce wa mata alal islam, ya mutu akan me? Akan musulunci. So ko da za a zo a yi kwashe-kwashe wata rana wajen wala Allah su kan sahabbai da zagin su da bata su, a zo a kawo labarin wasu munafukai, ai sun yi kaza, da Allah ya ta bayan cikin suratul Tauba, minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lakunna min as-salihin wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Duk waɗannan da Qur'ani ya ta bayani akan idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd. Duk waɗannan ayoyi da suke magana akan munafikai gabaki ɗaya ba sahabbai ba ne ya jama'a. Wannan ya kamata mu fahimta, mu gane, mu riƙe, dan zai yi mana amfani ƙwarai da gaske. Saboda mutum zai iya samun abin da ake ce da shi iskaliya. Kana cikin bayani akan falalar sahabbai, an gaya ma daraja, sai a je a ɗauko maka wani ya tafka wata ɓarna ta fitar hankali, sai a zo a ce maka to sahabin kenan. To idan mutum bai yi karatu kuma bai saurari malamai ba da suka yi mai bayani dalla dalla ba, to sai ce a to wannan akwai matsala kenan. So a nan gurin ina maimaita, munafiki ba sahabi ba ne, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya bayani, da kuma malaman musalal hadith suka yi bayani akan ta'arifin sahabi. So Ahlus sunna su ne mutanen da suke rayuwa a bisa karantarwa ta Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yin addini irin na sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi su da kyautatawa ila yawmil qiyamati. Wannan shine Ahlus sunna, wanda yake ganin duk abin da za a ce da shi a addini yayi, dole ya samu goyon baya daga waɗannan gidajen, ko dai gidan Alƙur'ani ko sunna ko maganar sahabbai ko maganar malamai na ƙwarai. Duk abin da bai da tushe cikin Alƙur'ani, cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da maganganun sahabbai na ƙwarai, to wannan baya aiki da shi, Ahlus sunna baya yin aiki da shi. Kuma mun faɗa mun maimaita, duk sahabi gabaki ɗaya a wurin Ahlus sunna dan aljanna ne, kamar yadda za mu zo mu bayani nan gaba. Allah ya faɗa ya musu alƙawarin gidan aljanna, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke maka mubaya tahta ash-shajara. Kaga Allah ya yarda da su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce duk mutumin da Allah ya yarda da shi to baya fushi da shi. Mu riƙe wannan ka'ida ne, in dai Allah ya yarda da wani to baya fushi da shi. Sabanin aqida daga cikin aqidun Shi'a, suna ganin Allah yana yin dana sani, wal iyazu billah. A ce wai Allah ya yi dana sani idan an kawo ayoyin radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minina kaza kaza, sai ce kash, ai Allah ya yi dana sani. Subhanallah, a dangantawa Allah da na sani, kaga wannan tawaya ne. Ko dan adam ne a ce yayi da na sani tawaya ne, ballantana Rabbul Izza, khaliqus samawati wal ard, fatirus samawati wal ard, rabb kulli shay'in wa malikahu. Yaya za a yi Allah ya da na sani? To sun buɗe wannan aƙida ta da na sani din ne dan su ba da damar cewa ai ayoyin da duk Allah iya bisa habbai to gaba ɗaya ya fasa. So shine Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda Allah ya yarda da shi dan aljanna ne. Allah ka yarda da mu, Allah kuma ka samu cikin sahabbai, ka azurta mu da rayuwa da su a cikin aljanna insha Allah. So wannan shine Ahlus sunna a takaicen taƙaice. Dan za mu ta maimaitawa a ce Shi'a sun ce kaza, Ahlus sunna sun ce kaza. So Ahlus sunna su ne wanda suke rayuwa akan abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma hujja ita ce Qur'ani da sunna. Qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya faɗa, manzon Allah ya ce. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Waɗannan duk ayoyi ne da suke magana akan bin Allah da bin manzo Allah. To wannan shine yadda aqidar Ahlus sunna ta ginu.
A bi Allah, a bi manzon Allah. Da yawa akwai waɗanda suke zargin cewa wai dan me za a zo a ce wa mutane wai dole a bi Allah, a bi manzon Allah? To idan ba a bi Allah ba aka bi manzon Allah ba, wa za a bi? Ka gaya mu wa za a bi? Akwai wanda ya zama wajibi a bi su, a yi musu makauniyar biyayya sama da Allah da manzon Allah? Kuma yanzu abin zargi ne dan mutum ya ce zai bi Allah, zai bi manzon Allah? Ai wannan abin yabo ne, abin a dama masa fura ne, a bashi, a yabe shi, a yi masa fatan alkhairi. Ya ce zai bi Allah, zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba abin a soke shi ba ne. So abin da ake da buƙata shine mutum ya zama Ahlus sunna, wanda yake ya gina addininsa akan gaskiya, ya gina addininsa akan bin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa kai kai, bai ce kai ba ba za ka yi ba. Annabi ya ce kai kai, ya ce kar kai ba za ka yi ba. Masana Allah da manzon Allah su ne sahabbai. Su suka fi kowa sanin Allah, suka fi kowa sanin manzon Allah a duk duniya gaba ɗaya. So kuma za mu yi koyi ne da abin da suka aikata, don su suka fi mu kusa da lokaci na annabta da manzanci. So ya kamata mu kula da wannan. So Ahlus sunna duk wato sun sha bamban da waɗannan aƙidu da wannan ƙungiyoyi na Shi'a da muke yin bayani, ya koyan uwana. So ya kamata mu fahimci wannan. Ana cewa muna kan Ja'afariya, ita ce ƙungiya ta biyar a cikin waɗannan wato ƙungiyoyi na Shi'a. Su ne wadda suke yatashayya'una li Ja'far. An ce da su Ja'afariya ne saboda suna danganta kansu zuwa ga Ja'far Sadiq, wanda shine liman ɗinsu na shida da za mu zo mu bayani nan gaba. Wata rana an danganta ko an kai maganan nan ga shi Ja'far, aka ce ga wasu mutane suna danganta kansu zuwa gare ka. Sai ce inna ashaba Ja'far minkum la qalil, lalle kuwa mabiya Ja'far a cikin ku kaɗan ne wallahi. Inna ma ashabu Ja'far man ishtadda wara'uhu wa amila li khaliqihi, lallai mabiya Ja'far na haƙiƙa shine wanda yake taka tsantsan ɗinsa da tsantseninsa ya tsananta, sannan kuma yake aiki dan mahaliccinsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi da suke danganta kansu mutumin kirki ne, bawan Allah ne na ƙwarai, amma suna danganta kansu zuwa gare shi kuma da ƙarerayi da suke ta faɗa a kan shi wannan bawan Allah ɗin. Akwai ƙungiya ta shida, ita ce Ar-Rafida, daga cikin kashe-kashe ko ƙungiyoyin 'yan Shi'a ɗin. Da yawa cikin malamai sun danganta wannan suna na Rafida ɗin ga su a Shi'a al-Ithna a Shari'a. Suna ce da su su ne Rafida. Da yawa cikin malamai sun yi wannan, kamar yadda Al-Ash'ari yake faɗa a cikin Al-Maqalat, Maqalatul Islamiyyin kenan, da Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milal wan Nihal. Kenan idan an ce Rafida, mun yi bayani me yasa aka ce da su Rafida. To yanzu idan muka ce Rafida, kun aka ce Rafida ana nufin suwa? Da yawa su malamai suna cewa waɗannan 'yan Isna Ashariya su ne Ar-Rafida, kamar yadda Ibn Hazm ya tabbatar da wannan, Allah ya masa rahama. Kuma da yawa cikin littattafan su waɗannan Isna Ashariya ɗin sukan danganta kansu ga wannan laƙabi na Rafida ɗin, kamar yadda malamin su Al-Majlisi ya faɗa a cikin littafin Al-Bihar, Bihar al-Anwar kenan, ya kawo hadisai kusan guda huɗu irin nasu da suke yabo ga ainihin wato Rafida, suna yaban wannan suna na ainihin wato Rafida, kamar yadda shi Majalisi ya yi bayani a cikin littafin, ya ce babu sammahu, ya ambaci wannan sunan babi da babu fadli ar-Rafida wa madhi wa tasmiyatu biha. Wannan babin ne ke magana akan falalar Rafida da yabo kuma da ainihin wato sawa kai suna Rafida din da sauransu. Su waɗannan Isna a Shari'a ɗin suna nan, wato kamar yadda za mu zo mu faɗi da bayani insha Allah ta'ala nan gaba a kansu. Suna da limamai ne guda 12, shi yasa ake ce da su Isna a Shari'a. Akwai Ali bin Abi Talib, limamin su na farko, imam ɗinsu kamar yadda suke faɗa.
Akwai Ali bin Abi Talib, Abul Hussein kenan, shine lakabinsa Al-Murtada. Akwai kuma Al-Hassan ibn Ali, shine Abu Muhammad, shine suke ce da shi Az-Zaki, wanda ya rayu shekara ta 2 zuwa shekara ta 50. Aliyu kuma shekara ta 23 kafin hijira zuwa shekara ta 40. Sai kuma ɗansa, ma'ana ɗan Aliyu ɗin, Aliyu yana da aya guda biyu, Al-Hassan da Hussein kenan. Sai Hussein shine Ibn Ali, shine Abu Abdullahi, suna ce da shi Ash-Shahid, ya rayu shekara ta 3 zuwa ta 61. Akwai kuma ɗan Al-Hussein ɗin, shine Ali bin Al-Hussein, shine Abu Muhammad, shine Zainul Abidin, shi kuma shekara 36, 38 zuwa shekara ta 95. Akwai ɗansa shine Muhammad ibn Ali, shine Abu Ja'far, shine suke ce da shi Ja'far al-Baqir, shekara ta 57 ya rayu zuwa shekara ta 114. Akwai Ja'far ibn Muhammad Abu Abdullahi as-Sadiq kenan, shine yadda ya rayu shekara 83 zuwa shekara ta 48. Akwai Musa ibn Ja'far Abu Ibrahim al-Kazim kenan, wanda ya rayu shekara ta 128 zuwa 183. Sai Ali bin Musa shine Abul Hassan, shine suke ce da shi Ar-Rida, shi kuma a tun shekara ta 148 zuwa 203. Akwai Muhammad ibn Ali, shine Abu Ja'far, shine Al-Jawad, shi kuma ya rayu shekara 195 zuwa shekara 220. Akwai Ali bin Muhammad, shine Abul Hassan, shine Al-Hadi suke ce da shi lakabinsa, 212 ya rayu zuwa 254. Akwai kuma Al-Hassan ibn Ali, shine na 11, Abu Muhammad Al-Askari kenan, wanda ya rayu shekara ta 232 zuwa 260 daidai. Sai kuma Muhammad bin Al-Hassan shine Abul Qasim, shine suke ce da shi Al-Mahdi, in ji su, suna mai lakabi da Abul Qasim, suna ce da shi Al-Mahdi, afwan, wannan alkunyarsa Abul Qasim Al-Mahdi. Suna cewa wannan an haife shi kamar yadda suke za'amawa shekara ta 255 ko 256, amma kuma yana nan har yanzu, har yanzu yana nan, shi bai mutu ba har yanzu. Wanda shi ma nan bayani zai zo a kansa insha Allah ta'ala, mahadin Shi'a kenan da ake faɗa. So a nan yan uwana, idan mun ana tare da ni mai saurare na, a dunkule wannan shine rabe-raben Shi'a, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya dora mu akan hanya ta ƙwarai. Za mu dakata sai haɗuwa na gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي.